Malam Abdul rasa irinsa a cikin al'umma wallahi ba ƙaramin cutarwa ba ne a cikin al'umma. Mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, 'yan human right, saboda halin da ƙasa take ciki. Kuma case ɗin Malam Abdul muna ƙara faɗe, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare a cikinsu wajen tabbatar da adalci da gaskiya.
Right and Charity Foundation, AHRCF, Awareness for Human Rights and Charity Foundation, AHRC.
Ranka daɗe, yau ma ga mu a gaban ka mun sake bayyana. Ranka daɗe, za mu so ka fara gabatar da kanka tukuna kafin tambayar da za ta biyo baya ta biyo baya.
To, mai magana, ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, kuma National Director, Awareness for Human Rights and Charitable Foundation.
Masha Allah. To, ranka daɗe, dangane da wasu shari'o'i da ke tafiya, musamman akan shari'an Malam Abdul Jabbar, ana ta raba ma mutane hankali. Shin menene gaskiyar abin da yake tafiya wadda ku kuka sani a matsayinku na human right, ma'ana masu kare haƙƙin ɗan adam? Menene gaskiyar abin da yake tafiya akan wannan shari'a?
To, irin ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, mu case ɗin shi Malam Abdul Nasir Kabara, issue ɗinsa, mu kasan akwai matsayi matsayi ne ai. Mu 'yan bibiya ne. In muka bibiyi me yake faruwa a kotu, ko kuma mu bibiyi menene abin da ya faru, kasan duk dai abin da yake gaban kotu, kotu tana yin sa. To, ba kuma wani mutum a waje da ya isa ya fito ya dinga magana akan wani abu. Sai dai za mu yi magana akan abin da muka ji ko kotu ta yi a baya, to za mu iya zuwa mu gabatar, ko kuma abin da shi wannan bawan Allah aka yi masa na danna haƙi, ko irin abin da mutane suke ɓata shi a gari. To, shi ma yana da kyau a matsayinmu na Awareness for Human Rights and Charity Foundation, mun ce muna wayar da kan al'umma akan haƙƙinsu, akan rayuwarsu, akan mutuncinsu, akan komai ma, inda abin da bai saba doka ba ne, muna wayar da mutane kai, sai kuma kare musu haƙƙi, sai kuma tallafa musu. Shine Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Ba shakka case ɗin Sheikh Malam Abdul, in ka zauna da shi za ka yi masa kuka, wallahi ba shakka za ka yi masa kuka, ina faɗa maka, saboda bayin Allah nan da suka yi bawan Allah nan sun cutar da shi, sun cutar da shi fiye da yadda baka tunani. Kawai daɗin rayuwar, in babu nan akwai can. Mu muna bibiyar abu na zahirin gaskiya, abin da yake faruwa ne. Duk wani jita-jita da an ce an ce, mu ba mu amfani da ita. Sheikh Malam Abdul mun je mun same shi a inda yake a zaune, mun yi interview da shi, mun zauna ba su ɗaya ba su biyu ba, ya fi so ba adadi. Kuma a ƙarshe yadda muka fahimce shi, kuma muka je kotu, an yi zaman kotu yanzu da mu so ɗaya, so biyu, na dai manta so nawa aka yi zaman kotu da mu a wannan appeal da aka yi, High Court zuwa appeal. Mun zauna a High Court, kuma an je appeal, duk da mu da yara na duk sun je, duk da su ake duk abin da ake. Amma case ɗin malam, ba shakka mu da yanzu gabarar da muka ɗauka a matsayinmu na 'yan awareness, na wayarwa da al'umma kai akan zaluncin da aka yi wannan bawan Allah, zaluncin da aka yi wannan bawan Allah, kuma abin da bai saba doka ba, kuma ba za mu shiga hurumin kotu ba. Abin da kotu take na shari'a, alhamdulillah, ana nan yanzu an tafi Court of Appeal, kuma ana nan muna sa rai ita wannan babbar kotu mai albarka za ta yi duk abin da ya dace akan adalci, a masa adalci. Ku gane wani abu, Sheikh Malam Abdul baya da buƙatar dan zaka taimake shi ka je kai abin da ya sauka da kan doka. Duk abin da za ka yi masa, ka yi akan doka, abin da shari'a ta ce, abin da yake akan doka, haka ya fi buƙata. Dan garga tunanin wai zaka burge shi kawai ka je ka yi rubutu akan kaza kaza, ba burge shi za ka yi ba. Duk abin da za ka yi, matuƙar za ka yi akan doka, matuƙar za ka yi akan doka, to shi shine abin da ya fi da buƙata kai masa akan doka. To shi yasa ma da muka shiga wannan case nasa muke bibiya, kuma muke sa ido akan wajen tabbatar da adalci da kuma wayarwa da al'umma kai akan zaluncin da aka yi wannan bawan Allah, dan an zaluntar da shi. Kuma sai mun fito mun wayo da mutane kai wallahi akan zaluncin da aka yi masa. Kuma alhamdulillah, al'ummar jihar Kano sun gane, sun gane. Duk inda na zauna kira na ake a waya, ane mana fatan alkhairi da Allah Ubangiji ya riko da hannayenmu, Allah ya tsare mu daga dukkanin sharrin abin shari, ko babu abin da zai same mu akan gaskiya da mutane kai akan abin da bai saba doka da shari'a da gaskiya ba. Wallahi sai dai alkhairi.
Haka za mu zauna mai ta farin jini da kwarjini cikin al'umma, ko muna ci gaba da fito da al'umma abin da yake na gaskiya, kuma muna wayar musu da kai abin da ya kamata su hau kai. Amma abin da mutane suke yada akan Malam Shek Malam Aljabar, wallahi a cikin kaso 100, kaso 99 gaba ɗaya sharri ne. Har ka social media na ita ma tana ɗaya daga cikin abin da ta cutar da bawan Allah nan. Ɗan jarida, ba za ka gane ba sai ka je ka zauna da bawan Allah nan ko ka bibi al'umma, ba mutanen mabiyansa ba. Ni da nake faɗa wannan magana, ba da wata alaka da Sheikh Malam Abduljabbar. Tun da nake a duniya, in banda da wannan case ɗin ya faru, in na taɓa ganin sa, Allah ya tsinan albarka. Ban taɓa ganin sa ba, ɗan jarida. A ido ban taɓa ganin sa ba, wa'azin sa ban taɓa kunna na ji na minti ɗaya ba. Ba ni da wata alaka da shi. Malamai da nake saurara ni a cikin garin nan ba su wuce guda huɗu ba zuwa biyar, kuma rabi da kwata duk sun rasu. Yanzu bai fi guda ɗaya rage a duniya ba wanda nake saurara ko biyu. So ban da wata alaka da Sheikh Malam Abduljabbar, ban da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, sai dai alaka ta musulunci, kuma dan uwana ne musulmi. Kuma a matsayina na dan human right, dan Awareness for Human Right and Charity Foundation, doka ta bani damar in fito in faɗi albarkacin a matsayina kuma na ɗan ƙasa. Doka ta bani damar in fito in faɗi abin da yake na doka da gaskiya. Shi yasa ne amfani da wannan damar nake faɗa al'umma halin da aka sa wannan bawan Allah a ciki. Kuma muna da kyakkyawan yaƙinin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bayyana al'umma gaskiyarsa, kuma zai fito ya rayuwa insha Allah rabbi. Saboda ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Alƙalai fa suna abin da ya dace. Kar ku ɗora alƙalai matsala ko da sakan ɗaya. Alƙalai suna abin da ya dace, saboda su abin da aka yi musu ƙorafi suka gani za aka zo aka gabatar da shi, za su yi amfani, sai dai ɗan bincike kuma da duba. To mutane sun ta cutar da bawan Allah, sun ta cutar da shi, sun ta cutar da shi. To amma ni kawai yanzu abin da ɗauka kawai, Allah zai bayyana gaskiyarsa, kuma duniya za ta wanke shi, duniya za ta wanke shi. Mu kuma za mu ci gaba da wayar da kai al'umma akan case na shi wannan bawan Allah, abubuwan da suke faruwa. Kuma ya ƙara jaddada mana duk abin da ya saba doka fa kar mu yadda mu yi shi, don muka yi abu na gaskiya. Ai abin da muka ji muka gani, kuma hurumin kotu mu ba ma shigarsa. Duk abin da aka ce yake gaban kotu, mu sai dai mu je mu sa ido ko mu bibiya mu ga abin yake faruwa wajen tabbatar da adalci da gaskiya, ko mu fito mu faɗa wa duniya abin da kotun nan take yi fa gashi gashi. Kuma wannan kotu mai albarka muna sa ran za ta duk abin da ya dace na adalci, kuma mun san kotu za ta yi abin da ya dace. Kuma duk mai neman wani abu akan Sheikh Malam Abduljabbar, yana neman wani information ko wani abu da ya shige masa duhu ya kasa ganewa, mu ya neme mu, ya neme mu, ya zo ya ji abu na gaskiya inda abubuwa suke. Kuma alhamdulillah, al'ummar gari, ba wai mabiyansa ba, al'ummar gari dan kowaɗe ɗariƙa, saboda irin wayoyin da muke amsa daga abokananmu da mutanen da ba su san mu ba, yanda suke mana fatan alkhairi da yanda suke maganganu, duk mutane sun gane yanzu sharri aka yi bawan Allah nan, kuma Allah zai fitar da shi.
To ranka ya daɗe, kamar yadda kake ta wannan bayanai akan shi Sheikh Malam Abduljabbar Nasir Kabara, kusan ya bambanta da irin labaran da muke ji da gidajen jaridu suke yadawa akan shari'ar da take gaba kotu akan Malam Abduljabbar. Shin meye gaskiya a game da 'yan jaridu abin da suke yadawa da kuma shi kansa shi Malam Abduljabbar ɗin?
To mu iya abin da muka sani, 'yan jaridu ko a ƙarshe ƙarshe na 'yan jarida mun kama su da ƙarya da faɗan magana da ba ta gaskiya ba. Mun kama su da wannan abun. An zo ko a kotu, akwai program da muka yi last time a kotu, an ce wai lauyan zaman da aka yi last, ba wannan zaman da aka yi na Court of Appeal ba, High Court, an ce dan jarida wai an ga lauyansa ya fita, ya ce a fita da aina lauyansa. Malam tintini ya aje maganar lauya a cikin harkarsa tintini. Maganar da nake ma yanzu haka, a ita wannan Court of Appeal da aka je, doka ta ba wa mai laifi dama wadda ake tuhuma da laifi da ya fito ya kare kansa a karan kansa, ya tsaya a gaban kotu ya kare kansa. In ko ba zai iya ko ba shi da ko ma da menene, sai ya sa lauya. Malam shi da wannan ya la'akari kuma shi zai tsaya kare kansa. Mu kuma yan human rights za mu tsaya iya matsayin mu yanda doka ta tanadan mana, mu je mu sa ido kuma mu bibiya wajen tabbatar da adalci da abin da ya kamata.
To a ranka daɗe, saboda yanayin lokaci, a menene saƙonka na ƙarshe ga al'umman gari, musamman masu irin wannan jita-jita da yada maganganun da ba
To zan baka ansa, amma ga ɗaya ɗan jarida ɗan uwanka yana son ya tambaya.
Comrade, ko me za ka iya gaya mana, za ka iya janyo hankalin su alkalai, jawo hankalin alkalai da kuma su mutanen gari? Wani irin jawo hankali za ka yi musu da irin wannan yada al'amura da ake, da kuma jan hankali ga shi alkali Yadda zai yi adalci, ya tabbatar da adalci, an yi wa wannan bawan Allah adalci a kai.
To alhamdulillah, mutum a zuwa kotun da muka yi, court of appeal, ina tunani yaushe ne, yau kwana 2 ne ko 3, tun anan mun tabbatar da alƙalai za su yi gaskiya. Don irin karɓar da aka yi mana da yanda muka ga an fara karɓar abubuwan namu, tun anan mun tabbatar da adalci da gaskiya a cikin shari'ar. Wallahi wannan abubuwan da kake ji a gari, mutane ne wasu makiya Allah marasa son gaskiya su suke yaɗa wannan abin. Ka san duk wanda in ana son a cutar da kai, ƙarshen cutarwa a duniya a ce ka ce wa da Annabi kaza ko kai kaza sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen an cutar da kai kenan. Amma wallahi da wannan abin ya faru da malam, na faɗa ba na jin wa'azinsa, ba na bibiyarsa, amma da wannan abin ya faru sai na dinga ɗauko wa'azuzzukansa da abubuwansa, sai na ji ashe Malam Abduljabbar masoyin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne haka dama, masoyin Annabi ne haka dama aka shirya masa wannan cutarwar. Masoyin Annabi irin wannan bawan Allah wanda al'ummar jihar Kano sun zuba ido, da masu mulki da malamai waɗanda suke na Allah, tunda malaman su ma yanzu duk sun zama sai dai addu'a. A cikin kaso 100 yanzu malamai kaso 60 duk mutanen banza ne wasu gaba ɗaya. Irin abubuwan da suke tun akan 'yan siyasan nan, yanda 'yan siyasan nan, gwamnatin nan, abubuwan da malamai suke zuwa suke, duk al'umma sun fara gane malamai irin waɗanda suke fanko, sun fara gano su. Ya haƙuri ɗan jarida, bani da Allah na ƙarasa. Yanzu maganar da nake faɗa ma, Malam Abduljabbar, irin rasa irinsu a cikin al'umma wallahi ba ƙaramin cutarwa ba ne a cikin al'umma. Mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, 'yan human right, saboda halin da ƙasa take ciki yanzu, mutum ne namiji wanda duk girman ka, duk matsayinka, in ka fito kai fatanci ga manzo Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai dai ka kashe shi. Kuma har yanzu in zaka taɓa martaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tsarin, wallahi sai dai ka kashe shi, saboda masoyin Annabi ne. A iya fahimtar da muka je muka zauna da shi muka fahimce shi, kuma da na bibiyo azinsa bayan yana tsaron nan, na ji irin wa'azukansa da wasu abubuwa. Akwai hurumin da ni ba zan shige shi ba, ni ba malami ba ne. Duk abin da san ba da wata masaniya akai ko zan iya jefa kaina wani abu, ba zan shige shi ba. Zan dai tsaya iya abin da muka ji, muka gani, muka fahimta, gwargwadon abin da doka ta ba mu dama mu faɗi ra'ayin bakinmu, za mu tsaya iya nan. Amma rasa irin su Malam Abduljabbar, ina ƙara maimaita mana, al'ummar jihar Kano ba ƙaramin asara ne a gurinmu ba. Ko irin su zaka ga dama suna da matsala da mai kuɗi azzalimi, da mai mulki azzalimi, da malami azzalimi, saboda za su fito in kai su fito su yaga ka su faɗa ma gaskiya ba haka yake ba, kowa yake, saboda ba sa kwaɗayin duk wani abun duniya ka ko wata takama da kake da wani mulki ko sarauta ko hukuma da kake ta, ba ruwansu. Za su fito su faɗi gaskiya gwargwadon abin da suka sani. To al'ummar jihar Kano ba ƙaramin asara ba ne. Ya kamata al'ummar jihar Kano su buɗe ido akan wannan case ɗin, wajen a zo a yi rubdugu a bibiyan da wannan abin yake, a ga yanda ya case ɗin yake tafiya, me yake faruwa. To amma dai alhamdulillah, inda hankalin mu ya kwanta, kotu tana yin duk abin da ya dace akan wannan case ɗin, kuma za mu ci gaba da bibiyar kotu da sa ido wajen tabbatar da gaskiya da adalci. Mu kuma duk mai buƙatar wani abu ya ji wani abu na Sheikh Malam Abduljabbar ya bibiyo mu, kuma zai ji insha Allah rabbi na gaskiya gwargwadon abin da muka sani wanda bai saba shari'a ba. Za mu wayar da mutane kai, kuma za mu ci gaba da wayar da kan.
To alhamdulillah, ranka daɗe, duk da mun zo ƙarshe, amma tambaya ta ta ƙarshe shine, ranka daɗe, kamar abin idan mun fuskanci jawaban da kai, kamar yana da alaƙa ne da siyasa kenan?
A wani ba ruwana da wannan yana da alaka da siyasa. Dan siyasa yau ka saba sanin dan siyasa da ya shiga ɓangaren komai. Ba mu al'umma duk mu muka saki kanmu ba. Dan siyasa yana talatar ta abuwa, amma ke zama Malam Abduljabbar ya yan siyasa, ai kai sai na faɗa ma, kai baka san test din Malam Abduljabbar yanzu sai kai mu wata tambaya akan haka. Ai ba sai kai mu wannan tambayar akai ba. Ai kai a karan kanka ka san shak din case din Sheikh Malam Abduljabbar. Ai duk al'ummar jihar Kano masu hankali su a karan kansu sun san me yake faruwa a case din Malam Abduljabbar. Ai kowa ya san menene matsalar case ɗinsa. Ai a cikin kaso 100, kaso 99 ka sani, na sani, ba wata tambaya da zaka yi mun anan. Ai akwai tambayar da kai zaka ba kanka ansa, al'umma ma sun sani, al'umma sun sani ko menene case ɗin Malam Abduljabbar. Ai interest ne na wasu mutane waɗanda kawai sai dai Allah, ba sai na ce komai ba, kuma Allah zai bayyanar da gaskiya tana nan. Ita ramin ƙarya da zalunci da cuta da ƙulla-ƙulla da haɗa kai a ƙarshe zai ƙare, kuma gaskiyar ta fito.
A ranka daɗe, a daidai wannan gaba, saboda yanayin lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, sai ka sake jin mu a gaban Allah.
Awareness for Human Rights and Charity Foundation, AHRCF. Awareness for Human Rights and Charity Foundation, AHRC.